Wannan fa'ida da za mu yi bayani tana magance sanyin mara, tana wanko amosani, tana ƙara kuzari, sannan ta yi maganin ƙarfin mazakuta. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka alƙawarta a bayani namu da ya gabata cewa akwai fa'ida da za mu kawo wacce take magance sanyin mara ko sanyi wanda yake a cikin mafitsararka, wanda yake jawo maka rauni ko yake hana in ka yi amfani da magani ya maka tasiri. Insha Allahu ga fa'idar za mu yi bayaninta, kuma insha Allahu duk wanda ya ƙoƙari ya jarabta ta zai ga amfaninta kuma zai samu ci gaba bi'iznillahi ta'ala. Kuma wannan fa'ida tana da sauƙi a duk inda kake, insha Allahu ba za ta yi maka wahalar haɗawa ba. Abubuwa da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko kanumfari, abu na biyu lemon tsami, abu na uku zuma. Yadda za a haɗa shi ne, za a samo kanumfari cikin babban cokali, in aka ɗebe shi za a sa ruwa kofi 1.5 sai a tafasa shi. In aka tafasa sai ruwan ya dawo kofi 1 sai a sauke. Bayan an sauke sai a ɗan zuba shi a filas a ajiye sai dare ya yi kamar awa 1 kafin a kusanci iyali, sai a zuba a kofi. A kawo lemon tsami guda ɗaya a yanka huɗu, sai a ɗau kashi ɗaya a matsa a cikin wannan ruwan kanumfari da aka tafasa. Sannan a kawo zuma cokali ɗaya babba a zuba a ciki a juya a sha. Insha Allah wannan magani ƙasa da awa 1 za ka ji yadda zai ratsa jikinka, za ka ji kuzari zai zo maka. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan fa'ida insha Allah ko kana da matsala ta amosani ko sanyi a mararka, in kai amfani da shi zai wanke, ya ƙara ma kuzari, ya ƙara ma sha'awa, ya kuma ƙara maka ƙarfin gaba. Saboda haka wannan fa'ida ko da baka da saurin kawowa, in kai amfani da ita za ta yi maka maganin sanyi yanda baka tunani. Saboda haka yan uwa a yi ƙoƙari a jarabta ta, za a dace insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Sannan insha Allah a bayani na gaba za mu kawo fa'ida wacce ita kuma tana magance sanyi, ta yi maganin mataccen mani, ta ƙara ruwan mani, ta ƙara sha'awa, ta ƙara kuzari. Kun ga fa'idojin da take yana da yawa. Insha Allah a bayani na gaba za mu kawo muku ita a wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Saboda haka domin samun sanarwa duk lokacin da muka aje wannan bayani, ku yi subscribe na wannan tasha mai albarka, ku danna ƙararrawa. Wannan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje wannan bayani. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.